Assalamu alaikum ‘yan uwa, ina ma kowa fatan alkhairi. Idan yau ne zuwanka na farko, kar ka manta ka danna mana subscribe. Yau muna ɗauke da wani tsiro ne mai matuƙar amfani. Wannan tsiro shi ne furen bado. Shi dai bado za ka same shi a cikin ruwa ne, yana furensa fari da sanwa-sanwa. To, da za ka samu wannan farin da tsanwa-tsanwan ka riƙa ci, to insha Allahu in dai zafin jiki ne za ka rabu da shi cikin yardar Allah. Bado, furen bado yana maganin zafin jiki, kuma furen bado yana maganin raɗaɗin jiki, kuma yana maganin zogin jiki, kuma yana maganin shawara, kuma yana maganin malaria, kuma yana maganin zafin tafin ƙafa. Dukka wata cututtukan gangar jiki, in dai kana cin furen bado, to insha Allahu za ka rabu da wannan matsaloli. Kuma shi bai da ɗaci, haka yake. Kuma sannan ana samun wannan furen bado ne, ka ɗebo shi, ka shanya shi, sai ya bushe, ka tankaɗe shi. In ka tankaɗe shi, sai ka riƙa zubawa a cikin ruwan shayi ba madara. Insha Allahu dukkan wannan matsaloli da muka ambato muku yana magancewa mace ko namiji cikin yardar Allah. Haka zalika kuma sauyar bado tana magunguna da dama. Sauyar bado daga wannan inda ake gani har zuwa ƙarshen ƙasa na cikin ruwa, duk sauyar bado ne. Za ka shanya shi ya bushe. Mai fama da ciwon sanyi mai sa kumburin mara ko tsagiya ko fitsarin jini. To, sai ka samo sauyar bado ta can ƙasa. Za ka gan su kamar gero, sai ka shanya su su bushe. A daka su a sha da nono ko madara, dukkan matsalolin mara da sanyi za a samu biyan buƙata, mace ko namiji, insha Allah. Kar ku mance ku danna mana subscribe. Na gode.